And I want to believe that God will not change his timetable.
Ina so in gaskanta Allah ba zai canza shirinsa ba.
Are you seeing what we are seeing?
Kuna fahimta abin da muke faɗi?
God will not change his timetable because of human being again.
Allah ba zai canza shirinsa domin mutane ba.
Already we are in the extra time now.
Yanzu mun riga mun shiga cikin lokacin da aka kara.
And we have gone about 18 years extra.
Mun cinye shekara sha takwas.
And if it is 30 years will be given to this present world,
In shekara 30 ne za a ba mu wannan tsara,
we have only 12 years left for us,
muna da shekara 12 da ya rage mana
for the world to finish or for the rapture to take place.
domin duniya ya kare ko kuwa domin a yi faushewa.
If you are a footballer,
In kai mai wasan ƙwallo ne,
if you are a footballer,
in kai mai wasan ƙwallo ne,
some years back,
shekaru da suka wuce,
when the two teams plays and no winning, they give them how many minutes extra? 30 minutes.
Idan an yi wasa an zo ƙarshe an yi minti 90 ba wanda ya ci, za a kara ba su minti 30 kuma.
I don't know what happened to the football organization. One time, they came and changed from the 30 extra minutes, they come back to 15. And later on, the thing doesn't work. They went back to 30 minutes again.
Daga minti 30 da aka kara da sai aka dawo 15, 15 bai ba, an zo an kara 30 kuma.
So what are we saying?
Me muke cewa?
They are following the program of who? Of God.
Suna bin shiri na Allah ne.
Don't let nobody deceive you, brother, sister, that we have so many time left ahead of us.
Dan uwa, yar uwa, kar kowa ya rude ka cewa wai akwai lokaci da yawa da ya saura.
12 years minus 3.5 years from 12 years. What will you get? I will tell you.
In ka cire shekara 3.5 daga 12, me ya rage? Zan gaya muku.
You will be left with only 8.5 years.
Za ka rage da shekara 8 da kaɗan.
Because we all know that after the rapture, the children of Israel will not go. They will stay to face the Antichrist for 3.5 years. And after that one, then Jesus will now come and take them home.
Bayan an yi cewa 'ya'yan Isra'ila ba za su tafi ba, za su saura na shekara 3.5 domin sanantawa na wanda yake gaba da Kristi. A nan ne Yesu zai zo ya bayyana musu.
So whatsoever we are doing, I want you to set your mind towards this calculation we have done this morning.
Ina so mu aje tunaninmu akan lissafin nan da muke yi.
If you believe it, fine. If you don't believe it, fine.
In ka yarda da shi, sauran naka. In baka yarda ba ma, sauran naka.
So if you see the kind of tensions that is going on,
In kun ga irin tashin hankali da yake faruwa yanzu,
you must know that something is about to happen.
za ku yarda cewa wani abu ya kusa ya faru.
I want to tell you that angels are ready
Na son gaya muku mala'iku sun shirya
with the trumpets in their hands.
da ƙaho a hannayensu.
Jesus is no longer sitting down. He is standing at the door of heaven, waiting for the last command from the Father.
Yesu ba a zanne yake ba, yana kofan sama yana buka, yana jiran Uba ya bashi doka na ƙarshe.
That is why we have a lot of testimony concerning the second coming of Jesus.
Shi ya sa muna da shaidu da yawa game da dawon Yesu.
The Bible says God never do a thing except he revealed it to his servant. These are the warning that we have been was 8.5 years that is left for us.
Ka aje tunaninka a shekara 8.5 da ya rage mana.
The question is,
Tambayan shi ne,
the Bible says this gospel must be preached
Littafi Mai Tsarki ce bisharar nan sai an yi wa'azinta
to every nook and corner.
a kowane ɓangare na duniya.
And I want to believe that all of us,
Ina son gaskanta cewa dukkanmu,
with the way internet is going,
da yadda intanet yake tafiya yanzu,
gospel is penetrating every nook and corner without missing word.
Bishara yana shiga kowane ɓangare ba tare da wahala ba.
Every nook and corner
Kowane lungu
through the internet, the gospel is penetrating.
ta wurin yanan gizo Wa'azin bishara yana tafiya.
And the question is,
Tambayan shine,
who will know the time that it has reached the world? It is still the same man, the God the Father.
Wa zai san lokacin da bishara ya iso dukan duniya? Ba kowa sai Allah shi kadai.
It's only him
Shi kadai
that it has reached every nook and corner.
wanda zai san cewa bishara ya isa kowane lungu a duniya.
He is the only one that knows the time.
Shi ne ya san lokaci.
That is why we read in that Matthew chapter 24 that nobody knows except my Father.
Shi ne inda muka karanta a Matta Sura 24. Babu wanda ya sani sai Ubana shi kadai.
So the way gospel is going these days, brothers and sisters,
Yadda bishara yake tafiya yanzu, 'yan uwa maza da mata,
you don't need somebody to tell you that you must prepare for the flight.
Baka bukatan wani ya gaya maka ka shirya domin tafiya.
Because anything can happen anytime.
Domin komai ma zai iya faruwa kowane lokaci.
So the question is, why should we get ready?
Tambayan shine, Me yasa za mu zama a shirye?
I will give us five reasons
Zan gaya mana dalilai guda biyar.
that if you didn't prepare, prepare now.
In ma baka shiri ba, ka shirya yanzu.
Five reasons that we need to get ready.
Dalilai guda biyar da za mu shirya.
Number one,
Na ɗaya,
from where we read
daga inda muka karanta,
that the Lord Jesus will come like a thief in the night
Yesu Kristi zai zo kamar ɓarawo ne da dare,
without announcement.
Ba tare da ya shaida zuwansa ba.
You remember Matthew 25 verse 6, he said, at midnight.
Kun tuna Matta Sura 25 aya 6, ya ce da tsakan dare akwai kira.
There was a cry. And those that were ready, they went in and welcomed the bridegroom.
Wayanda suka shirya, sun tafi tare da ango.
So, number one, because the time of the coming, the time of the flight, nobody knows except God the Father.
Na ɗaya, dalilin da yasa za ka yi shiri shine baka san lokacin da mai gidan zai zo ba.
Number two, based on the calculation we have just finished,
Na biyu, bisa ga lissafin da muka kare yi,
time is short.
Lokaci gajere ne.
No time.
Babu lokaci.
Let's believe that no more time, brother.
Gajere ne. Ba lokaci, yan uwa.
The way we see people are killing one another, things are happening. We must know that something is about to happen.
Yadda muke ganin mutane suna kashe juna, mu da cewa wani abu ya kusa ya faru.
Number three,
Abu na uku,
when you read Matthew, the same Matthew 24 verse 15,
in ka karanta Matta 24 aya 15,
and Daniel chapter living in.
Domin mu san kwanakin da muke ciki.
Number four,
Abu na huɗu,
you remember what the president of America did last year?
Kun tuna abin da shugaban kasan Amerika ya yi shekaran da ya wuce?
Declaring Jerusalem the capital of Israel.
Ya furta Jerusalem shine cibiyar kasan Isra'ila, Urshalima shine cibiyar Isra'ila.
You think it's ordinary?
Kuna gan kama haka kawai?
It's not.
Ba haka ba ne.
It's fulfilling, it's preparing Jesus' way of coming in that program.
Yana Domin a can lokaci.
Who could believe that we will still be sitting down here peacefully? Nobody could ever think.
Ba ma wanda zai tunanin cewa a yanzu da mun taru a wannan wuri haka.
The whole Saudi Arabia, they are backing Donald Trump over that matter.
Saudi Arabia kansu sun yadda Donald Trump ya yi.
Because God has hand in it. We need to 70.
Nawa ne? Shekara 70.
Fulfilling the prophecy of the book of Jeremiah chapter 29 verse 10 and 11 and Daniel chapter 2, chapter 9 verse 2. When Daniel was to pray, he referred back to Jeremiah 29 verse 11.
Yana tabbatar da annabcin da ya faru a cikin Irimiya Sura 28 da 29 da kuma Daniel Sura 12.
That is 70 years has been fulfilled this year.
Ya cika a wannan shekara.
So Israel is entering into a new calendar year.
Isra'ila suna shiga cikin sabon karni.
So anything can happen
Komai zai iya faruwa
because of these five things that we have just mentioned.
Domin abubuwa biyar da muka faɗa yanzu.
So we need to prepare.
Da zai iya sa ka cancanta domin kyaushewa.
Two things.
Abu biyu.
If you want to meet the second coming of Jesus.
In kana son ka sadu da Yesu, dawon Yesu na biyu.
Psalms 24.
Zabura 24.
So if you are writing, condition for the nor sworn deceitfully.
Ya ce, wane ne za ya hau zuwa tudun Ubangiji? Wane ne za ya saya a cikin wurinsa mai tsarki? Aya na 4. Shi wanda yake da hannuwa masu tsafta da zuciya mai tsarki, wanda baya ɗauki ransa ya sa ga abin banza ba, baya kuwa rantse Ga algus ba.
Two things that will qualify you and me
Abu biyu wanda zai sa ka cancanta ko in cancanta
if the trumpet sound even now.
idan za a hura kaho ko yanzu.
Clean hands, pure heart.
Hannu mai tsarki, zuciya mai tsafta.
Clean hands, pure business.
Hannu mai tsarki, Ai kasuwanci ne.
It's business.
Kasuwanci ne.
Your hand
Hannayenka
is defiled.
ya gurɓata.
You can't go to heaven.
Ba ka je sama ba.
Even if you die in that condition, you can't go to heaven.
Ko ka mutu a cikin irin wannan yanayin, ba za ka je sama ba.
The church will be clapping hands, singing praises. This brother is a good brother. This is that. Now lie. The man is already in hell.
Ikkilisiya za su dinga tafa hannu suna ba da shaida mai kyau. Karya ne, mutumin ya tafi wuta.
Business.
Kasuwanci.
You need to be very careful.
Nama wanda shine mutuwa ta biyu.
Which is Lying.
Karya.
If there is anything me I fear, it's lying. Because you will think very neat and you may think that you have not done anything.
Idan akwai abin da nake jin tsoro shine karya, domin wancan zunubin za ka iya kai shi da sauki ba tare da sanin ka yi shi ba.
Even if you are discussing with somebody,
Ko mata da kake yi da wani,
time will not permit us to locate that verse. He said, what you are saying from the mouth, let it be from the heart.
Lokaci ba zai bar mu duba ayan ba, ya ce duk abin da bakin
Liar, you are a deceiver. Because every is nothing.
Kuke hannu ne matsala ba.
Eating food with a dirty hand does not heart is the one that defiles a man.
Cin abinci ba tare da wanke hannu ba baya sa mutum ya zama da in Allah bai taimake mu bayan wa maza da mata.
These are the reason why Jesus said, get ready, anything can happen.
Waɗannan su ne dalilin da ya sa Yesu ya ce ku shirya, komai zai iya faruwa.
Do you know that even the church is also shaking?
Kusan ko ikkilisiya ma yana motsi.
The church is shaking.
Ikkilisiya na motsi.
When we talk about church, we are not talking about global, we are talking about the body of Christ.
Ba muna maganan global kawai ba, muna maganan jikin Kristi gaba ɗaya.
A lot of things is happening in the body of Christ,
Abubuwa da yawa na faruwa a jikin Kristi
which is causing the church to be shaking.
wanda ya sa ikkilisiya na motsawa.
Anytime the warning comes to the church, he said, my people have deviated, my people have turned away from him. This is the recommendation we have been receiving from God. Shaking.
Ikkilisiyan Pentecost na motsi
Because we are in the end time.
domin muna ƙarshen kwanaki.
Remaining few time to come.
Sauran lokaci kaɗan
Rapture can take place.
Fyaucewa zai faru.
The rate which people are dying today is a sign that we are at the end time.
Yadda mutane suke mutuwa yanzu alama ne cewa muna ƙarshen zamani.
We have gone far in the extra time.
Mun yi nisa a cikin lokacin da aka kara mana.
Pray and ask God for mercy.
Ka yi addu'a ka roki jinkan Allah.
Ask God.
Ka roki Allah.
Whenever you will come,
Idan ba kana da la'akari ba, za ka rasa duk abin da ka ji.
I'd like us to note that the analysis the man of God, servant of the Lord, gave is not first a specification.
Ina son Ina son mu gane cewa abin da mutumin Allah ya faɗa ba wai ya faɗe shi cewa tabbatar da haka abin zai faru ba ne.
It's not a specification. In fact, if it's a specification, I will just go and lie down. So that I will just wait for once it is 8.5 years. I say, Father! Then everybody will just make
Idan har idan har tabbaci ne da zan tafi in jin kwanta in shekara 8.5 ya yi ake tuba sabo.
So it's not a specification, it's only an analysis to help us see the trend of time and the trend of events and the way things are unfolding.